بسم الله الرحمن الرحيم. يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة. إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد. فإن كانتا اثنتين فلهما الثلثان مما ترك. وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wani farko na cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Yawancin addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za ka same ta a taƙaice. Shin mu idan mun zo yin addu'a yaya za mu wato idan muna da buƙatu da yawa, ko kuma wace shawara malam ya kamata ya ba mu domin mu tattare su?
To, kamar yadda malamai suke cewa, kusan mafi yawancin duk bukatunka za ka samu cewa manzon Allah a wannan bigiran ya yi addu'a makamanciyar wannan buƙata taka. To amma abin da Malam Usaimin yake cewa rahimahullah, in kana ga akwai wata buƙata kai a abin da ka hararo ka samu na addu'o'in manzon Allah baka samu abin da ya munasaba da wannan ba, to kana iya yi. In ka kware da larabci za ka iya tsarawa, in kuma baka yi ba sai kai da yaranka. Ya ce wannan babu laifi, amma dai a sani tsayawa akan addu'o'in da manzon Allah ya yi wannan su suke da tabbas. Allah lafuzan da manzon Allah ya amfani da su lafuza ne masu tsada wanda ya kamata mu kiyaye su. Amma in abin ya ci tira kana ganin kai baka hararo wannan ba, to Malam Usaimin yake cewa ka yi amfani da alfaz na bukatunka ka roki Allah su. Wallahu a'lam.
Tambaya na gaba na cewa ya halatta mutum ya ba mu farashi mu kuma mu ɗora riba?
Ta kusa wannan kasuwanci a yanzu a ƙasan mu shi ake yi, a baka farashi kai kuma ka je ka ɗora riba. Wannan in an kalli hadisan manzon Allah bai halatta ba, kuma shine muke cewa kayi na yi ko? To wannan gaskiya bai halatta ba. Shi yasa kullum in wannan munasaba ta zo nakan ce abin da ya kamata shi da yake so ya baka ka bi wani abu, me zai hana ya ce ga kayana na sayan maka kuɗi kaza bashi tunda na san baka da kuɗi. To kuma yayin da aka yi wannan shikenan ko nawa kana iya ɗorawa riba, sai dai da sharaɗi in abin nan na ga ya ci tira ba kuɗi ba kaya, in na zo ko da yake wannan ko ya faɗa ko bai faɗa ba, duk mutumin da ya ba da bashi ba a kawo kuɗi ba ba kaya, idan ya je ya samu kayansa mai zai kayansa zai ɗiba. Ina fata an gane. To ina ga wannan hanya ita ce hanyar da za mu kuɓuta duniyarmu da lahiranmu. Amma in ba haka ba yanayin ciniki da yake gudana gaskiya bai halatta ba. Dan manzon Allah ya ce ba ka ce riba abin da baka mallaka ba. Wallahu a'lam.
Wato mai tambaya na ƙarshe na cewa wadda Allah malam ya za a gane mutum yana da aljanu? Sannan ya ce dangane da ɗage wando, waɗansu na kafa hujja da cewa Sayyidina Abubakar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi nashi ba dan girman kai ba. To malam me ya kamata mu ce?
Maganar wato ma'ana menene na farko? To Farko dai hanyoyin da ake gane su wa'annan masu ruƙa, sukan zauna da kai su maka tambayoyi. To ta hanyar tambayoyi ne sukan iya gane cewa kana da masu ko baka da shi. Kuma mafi yawancin masu ruƙa, wasu matsalolin da zaka zo musu da shi, sukan baka shawara ka je asibiti. Idan likitoci sun bincika ba su gano wannan ba, to suke iya gane cewa wannan mas'alar tana daga cikin masail na aljanu wanda za su yi bincike a kai. Amma wasu da kai musu bayani ma ba zancen ka je asibiti, za su ce tabbas kana da masu. Amma hanyar da ake ganewa, su masu ruƙa ɗin kake zuwa ka yi wa bayanin abubuwan da suke damunka, to sannan wato ma'ana sai su gane. Wani kuma ta hanyar wato ma'ana kai kawansa ma, yadda tasarrufinsa yake, za a iya gane anya wannan ko wance ba ta da masu kuwa, saboda yanayinka da sauransu. To wannan shine maganar cewa Abubakar, manzon Allah ya ce masa sallallahu alaihi wasallam, "Innaka lasta mimman fa'ala khuyala." Tabbas wannan hadisi ya tabbata, kamar yadda manzon Allah ya tsoratar, ya gargaɗi cewa ma asfala min al-izari min al-ka'bayn fa fin nari. Duk tufafin da aka sanya ya wuce idan kafa, to Allah zai yi azaba ya ƙone idan kafar. To lokacin da Abubakar ya ji wannan, sai manzon Allah sai yake cewa manzon Allah, "Ya Rasulullah, inna shiqqai izari yastarhi illa an ata'ahadahu." Wani lokaci idan ina tafiya, gefen zani na yakan sauka ya wuce idan kafa, har sai na mai da shi na tattare. Sai manzon Allah ya ce, "Innaka lasta mimman fa'ala khuyala." Ai tunda tafiya ce take sawa ya zame, ba da gangan kai ba, ba ta zarce kai ba, to wannan baka cikin wanda suka yi da takama. Kuma idan ya zazzago din ma kuma kakan yi ƙoƙari ka janye shi. To Malam Albani a cikin As-Silsila As-Sahiha ya ce saboda jin daɗin musu, ya ce a kaddara ma da gangan Abubakar yayi, radiyallahu anhu wa ardahu, shi manzon Allah ya tsarkake shi. Duk wanda manzon Allah ya tsarkake, Allah ne ya tsarkake shi, dan manzon Allah bai san gayo ba. To ni yanzu ya za a in na yi a gane ba da wannan na yi ba? Wace hanya ce? Wata ka'ida musulunci manzon Allah ya ajiye bayan sa ya bayar, idan kai za mu iya cewa kai ba da wannan kai ba? Umar fa ya yanke hukunci, radiyallahu anhu, ya ce mu ba mu san gaibu ba, za mu hukunci da abin da ya bayyana. Wanda ya bayyana mana amincinsa mu amintar da shi, wanda ya bayyana mana rashin aminci a fili za mu zartar masa da doka Allah, dan ba ma sanin abin da yake cikin zukatan mutane. Ina fata an gane. Kuma ya ba da amsa ta biyu, ya ce idan ka ce wannan, shi ya ce wa Abubakar, "Innaka lasta mimman fa'ala khuyala." Kuma shi ya ga Abdullahi dan Umar yake cewa, "In kunta Abdullah farfa izaraka, in dai kai Abdullahi ne da gaske, to daga wandonka." Yace ina ɗagawa har sai da na kawo shi rabin ƙwauri. Yace daga wannan rana tufafi na kenan hannabar duniya. Shi yasa za a ga Fulani gaskiya sun samu ci baya a yanzu. Mafi yawancin sunnar manzon Allah za a gani sun mai da ita, za a ga su al'adarsu, za a ga wannan Fulani har yanzu rabin ƙwauri. Duk wannan sun koya daga shehu ne, Allah ya masa rahama, da sauran abubuwa da na sunna. Amma kuma sai suka koma daji wajen kiwo da sauran, ya ga Bafulatani bai iya sallah ba. Wani da a wajen su Bafulatani da a daji in ya zauna ya rinka zuba karatu, ana ɗaukan karatu sai kai mamaki. Amma yanzu duk sun watsar, sun karkata zuwa ga duniya, wal iyazu billah. To wannan dai yawa mala ya ce duk a ƙwarai ko inda zaka bi dajin Falgore nan, duk inda za ka gan shi a keke da rediyon sa a rataye da sandarsa, ko a ƙasa ko a keke.
Allah ya shiryar da mu, ya tabbatar da mu akan sunnar annabinsa sallallahu alaihi wa sallam, ya nesanta mu daga dukkan abin da ya saba wa koyarwar annabinsa sallallahu alaihi wa sallam.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا. وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما. ولهديناهم صراطا مستقيما.